Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne ɗin nan dai naku Ibrahim Pablos D, aka Ponsto, aka Mazan Jiya ne. Eh mana. A gaskiya 'yan arewa ya kamata mu farka, arewa ya kamata mu farka. Duba da irin abubuwan da yake faruwa da mu, ku duba yadda bala'i ya duro mana a ƙasa, ko kuma in ce gwamnati sun sa mu cikin wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ba za mu ce Allah ne ya sa mu ba, sai dai mu ce gwamnati ne suka samu. Dan Allah wallahi baya jefa bawansa a cikin abun baƙin ciki, sai dai bawansa ya jefa kansa. Ku duba gwamnati, ku duba yadda Hausawanmu suke guduwa daga garinsu suna zuwa wa'insu garin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ku kalla wa'innan matan, mata ne wanda sun fito sun ce an kashe mazazansu, an aure su a Jos, an kai su Maiduguri, an kashe mazazansu. Yanzu ku duba, sun tafi Abuja, garin shugaban ƙasa, sun je suna maula, suna zuwa coci, wai ana ba su abinci. Wannan wani irin taɓewa ne, wai a ce kuna zuwa coci ana ba ku abinci? Suna zuwa coci ana ba su abinci. Wannan wani irin taɓewa ne? Wannan wani irin wulaƙanta ne? Gwamnati kuna kallo, gwamnati kuna kallo. Yanzu bari yi misali da manyan masu kuɗin arewa. Wallahi tun daga kan Dangote, abin da ya kan BUA, ya dawo kan AA Rano, ya zo kan Shema, ya zo kan Mai Kifi, waye, ga su nan dai masu kuɗi birjit. Wallahi iya Dangote kawai zai iya ciyar da Najeriya, ba ma arewa ba. Iya Dangote kawai zai iya ciyar da Najeriya, ba ma arewa ba. To Dangote ma, cire maganan Dangote, ai haƙƙin mu baya kan shi, haƙƙin mu yana kan gwamnati. Yaya za a yi gwamnati ba za ku taimaki al'umman ƙasa ba? Ku duba yanzu yara ke tabara, wai wa'innan sun fito yanzu. Dan Allah in suka riddafa, yanda suke zuwa cocin nan, wallahi an ga dama a sa su su yi ridda, a ce su fita daga musulunci, tunda musulunci me ake musu yanzu? Arna fa ke ba su abinci. Dan Allah, abun kunya, ku duba. To wallahi za mu fito, mu fito na fito da gwamnati, mu fito mu zanga zanga. Mu ba faɗa za mu da ku ba, dan Allah ne ya kafa ku. To amma wallahi za mu fito mu zanga zanga, mu nuna ma duniya cewa ga wahalar da muke ciki. Dan wallahi ana shan wahala a arewa, kidnapping yayi yawa, armed robbers, sace sace, menene. Yau arewa ba za mu samu sa'ida ba, ba za mu samu sauƙi ba a rayuwar mu. Shikenan sai dai a fito ai ta kashe mu. Wannan wani irin bala'i ne mana yawa. Masoya, ku fito ku sharing, ko kuma in ce makauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san musulmin kware ne shi, ya sharing din bidiyon nan saboda kowa ya farka. Wallahi arewa mu farka, dan ana kashe mu da yawa, talauci yayi yawa, abun kuma sai faruwa yake a cikin Hausawan mu. Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Wannan shugabannin, in masu shiriwa ne ku, Ubangiji Allah ya shirya ku. In kuma ba masu shiriwa ba ne ku, Allah ya ragargaza ku, ya daga daga da ku, wa'insu su gwamnatin su fito. Wannan aikin banza ne, aikin wofi wallahi. Yawwa, kar ku ji kuma na fake ina ta wani gwamnati, ina ta wani gwamnati. Sannan akwai matsala daga cikin addinin wa'insu daga cikin wakilai da aka naɗa su na addinin mu. Yanzu ina zuwa Nasarar Islam. Yanzu kun ga Nasarar Islam, ku ne kuke wakiltan duk wani guri na musulunci. Ina ne aka samu matsala, aka yi menene, ku kuke wakilta, kamar yadda kungiyan kan suke wakiltan arna, ko in ce Christian. Amma yau a rayuwa shikenan an sake mu, mun riga mun wulaƙanta, mun taɓe. Hausawan mu, musulman mu, dan ba zan ma ce Hausawa ba, musulman mu yan arewa sun wulaƙanta. Haba, haba al'umma, ya kamata a ce ku gane cewa duk abin da ake, Allah na sama na kallo. Wallahi akwai ranar hisabi, akwai ranar kin dillanci. Me dukiya za ta amfani ka da shi? Wallahi yanda ka zo duniyan nan tumbar, haka za ka wuce. Duk abin da ka samu haka za ka bar shi a duniyan nan. Haka kai an ma gata a kai ka da likkafani, shine wallop din kawai da za a iya ma shi ma likkafanin ranar lahira haka za ka tashi tumbar babu shi a jikinka. Ubangiji Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Kuma na faɗa, bana tsoron kowa. Allah ya saka mana. Ko me zai faru, ya daɗe bai faru ba.
Ban ji ba.
Wallahi a coci muke zuwa suna ba abin da za mu ci.
A coci?
Wallahi coci muke zuwa suna ba mu abin da za mu ci.
A coci ake zuwa ake ba su a
Coci yau sati mu 4 muna
Satin su 4.
Muke zuwa ba mu abin da za mu ci da 'ya'yan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna zuwa coci muna haɗa abinci saboda babu da yanda za mu yi.
To ka duba fa, coci fa, muna yan musulmai, gaba da bayan mu musulmai, musulmai ne suka haife mu, komai wai a coci ake zuwa ake. Wannan irin abu ne fi sabilillahi.